Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Wato na zo ne da ɗan wani takaitaccen magana dangane da abin da ya shafi a Lawan. Wato waɗannan mutanen fa ba annabi ne gaban su ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba annabi ne gaban su ba. Yanzu fa wannan mutumin fa ya zo ya yi abubuwan da ya yi akan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda gata suka ba shi tiket ya tafi Saudiya, suka ba shi tiket ya tafi Saudiya. Da ya je ɗan yi umararsa, kuma ya biya gurin jagorori domin a karɓi ɗan abin da a ɗan abin hannu wanda aka yi abubuwa waɗanda suke aka zo nan aka cusguna wa zuciyar Muhammadawa. Kuma yanzu gashi an tafi Saudiya, an je an haɗu da manya domin su ɗan ba da ɗan hasafi. To muna gaya mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wahabi ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Wai fa sun ɗaure wa nasu gindi. Abin da yawa annabi kowa ya sani zagi ne. Sun ɗaure masa gindi har ya tafi Saudiya, ya je ya haɗu da manya-manyan jagorai rikakkun, ya haɗu da su wanda ba mu taɓa ganin hotonsa da su ba. Amma yanzu saboda me ya taɓa ma'aiki, da haka matsayinsa ya kai zai iya haɗuwa da manya-manyan Saudiya. An je an haɗu da su ana tattaunawa, za a biya ɗan hasafi akan abin da aka yi. To kuma babban abin da zai baka mamaki, a yau fa aka yi wannan abin, amma kuma yau su ma wahabiya suka gangara suka tafi gurin gwamna Uba Sani, wai ya je ya kama musu Imam Mansur Kaduna. Shi ma Imam Mansur Kaduna ya taɓa manzo Allah. Wallahi ni tun da nake a duniyan nan ban taɓa ganin ɗan iska irin Wahabi ba. Ɗan iska wanda bai da kunya, bai da kunya ko ta sisin kwabo, ni dai ban taɓa ganin irin Wahabi ba. Wannan ya danganta, ya me zan ce ne, ya rage wa mutane su gane waɗannan mutanen billahi lazi ɗan wato sun zo su sufurce mu akan mu fito mu mara musu baya su yaƙi masussuka. Ba mi ba, mun ce ba za mu yi ba, kowa ya je yaƙinsa. Wato yanzu kuma sai suka koma baya, kuma yanzu sai aka tafi Kaduna, saboda su duk burinsu in dai ka saba da fahimtar su, to kawai so suke a zubar da jininka, so suke a zubar da jininka. Wai suka tara, wai suka tafi wai a Kaduna, wai suka je wai Kaduna, wai gurin Mansur Kaduna, a gurin gwamnatin Kaduna, abin da suke so sun kai karar Imam Mansur Kaduna wai ya zagi manzon Allah. Shi yasa na gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan mutanen ba ƙananan yan iska ba ne, cikakkun yan iska ne, lamba ɗaya fa, yan fim ne wallahi, yan labari na ne da kwana 90. Billahi lazi duk abin da suke yi gaba ɗaya idan ka ɗauke su daga farkon su har ƙarshe, ita kanta ƙungiyar tasu zaka ga billahi lazi ba komai bace ƙungiyar su. Na rantsi da Allah, in ba kwana 90 ba da wata 6, Allah fim ne kawai suke shiryawa. Haka suka yi wa Baffa Hotoro fa da ya fito yi wannan maganganun, aka jima wawa ana neman Baffa Hotoro, ashe sun mai biza ya tafi Saudiya, ya tafi karɓo kuɗi. Gashi shi ma wannan ya zo ya yi abin da ya yi akan manzo Allah, sun biya masa Saudiya ya tafi, ya je ya haɗu da rikakku, za a biya shi. Gama wannan biya ne, ba wani abu da za ku gaya mana. To muna gaya wa mutane ya rage ina su, in za su gane cewa mutanen nan ba kishin manzo Allah suke ba, mutane su gane ba kishin annabi suke ba. Idan kuma wato kuna ganin ba haka ba, tafi can. Idan kuma mutane za su ci gaba da kallon su cewa mutanen kirki ne, to sai su ci gaba da musu kallon mutanen kirki. Amma dai mu mun fita mun gaya wa mutane, wallahi in kuna neman yan fim, yan fim ina gaya muku, wallahi kuka samu salafa kun gama. Yan fim ne rikakkun yan fim, billahi lazi. Wai wannan fa ya zo ya gama yi wa annabi wannan maganar, ya gama cin mutuncin ma'aiki da zaginsa ƙarara, suka ce ba su yadda ba, suka biya mai biza ya tafi Saudiya, suka nuna mai gata, duk suka kware wa annabi baya, suka goya malamin su. Kuma wannan mutanen ne wai kuma wai suka zo kuma wai suka tafi wai Zariya take ne ko ina ne, Kaduna, wai sun tafi wai gurin wai gwamna, wai ya je ya kama Mansur Kaduna. Wallahi kwalilan babu wanda za a kama. A ina kuke kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk Duniya ta san cewa kungiyancin ku kuke karewa, da abin da yake a cikin aljihun ku shi kuke karewa, amma ba ma'aikin Allah ba. Ta yaya ma za ku ce kuna kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta yaya? Duk duniya ta san cewa ba kishin annabi kuke ba. Kowa ya sani kishin naku kuke yi na kusa da ku. To haka wannan ya kamata mutane su gane waɗannan mutanen. Yanzu gashi nan an yi fim, domin dama na faɗi duk wannan abin nasu gaba ɗaya, billahi lazi izza so ne da kwana 90. Eh, in dai kuna ganin shirin fim, billahi lazi wannan shirin fim ne. Gaskiya Bawabe dan iska ne wallahi. Alquran Bawabe mugun dan iska ne. A yanzu ku ne za ku zo ku ce wai za ku tafi wani ya taɓa annabi. Mutum zagi takwas aka yi wa manzan Allah a garin nan. Idan an ce za a kamo ku shige ku kare dan uwanku, wai shine wai za ku ƙungiya wai ku tafi wai Kaduna wai ku zo ku ce wai wani ya zagi manzan Allah. Wai to ku to kai to gaskiya ne ya kamata dai mutane su gane waɗannan mutanen. Na rantse da girman Allah, idan ma kana ganin mutanen arziki ne, wallahi ka gyara zamanka. Ba wani mutanen arziki, cikakkun yan iska ne, yan gari ne. Ina gaya muku, mun san su ne, billahi lazi. Alquran mugayen yan yankan wuta ne. In kana neman yan bogi, ka sami yan bogi lamba ɗaya masu fakewa yanci da addini, ka samu waɗannan mutanen wallahi. Kuma dama annabi ya gaya mana su, dama annabi ya gaya mana su. Wai shine wai suka tafi wai Kaduna, wai suka je wurin Kaduna, ni ne wane, ni ne wane, wai suna so wai gwamnan Kaduna sun kai korafi wai akan Imam Mansur Kaduna. Kaga fa wannan magana ko idan ka ɗauke ta, ya tabbatar mana da ba kishin annabi suke ba. Kafin a kama Lawan, kafin a yi maganar Lawan ya taɓa ma'aiki, wannan magana fa da suke tuhumar Imam
Assalamu alaikum. Kana lafiya. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manya-manyan malamai, musamman a manyan shekhananmu da ke halarci a wannan wuri, al'imam Sheikh Muhammad Al-Amin, Sheikh Dr. Idris Othman Hadeja, wanda ya gama mana magana ba jimawa ya sauka kafin Sayyid Muhammad Nur Nasiri ya karanta mana diwanin Maulana Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu, da sauran manyan malamai da ke halarce, ‘yan uwana almajirai zakirai, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar magana, a dalilai manya-manya guda uku sun sa ba zan iya yin doguwar magana ƙwarai ba. Na farko dai ga dare ya ja. Na biyu ga nisa daga inda aka fito zuwa inda za a koma. Na uku, duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa har da ƙari. So kar ya zama muna ta maimaita abu ɗaya, ko da yake cikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maimaita abu ɗaya ba wani abu ba ne. Shehu yayi ta gaya mana alaihi salatullahi thumma salamuhu, alaihi salatullahi thumma salamuhu, alaika salatullahi thumma salamuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da muka samu kawo kanmu a cikin zirin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa a irin wannan zamanin, wanda lallai muna cikin zamani wanda kana iya cewa a wato Halin da muke ciki mara daɗi ya zama amatul balwa, musiba ce wadda ta game, wanda sai wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tseratar, sai wanda Allah ta'ala ya tsame a wannan zamani. Abin da nake nufi shine muna cikin wani zamani wanda guguwar raina ko rashin ganin girman janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guguwarsa take kaɗawa a wannan zamanin, saboda yanayin mutanen zamanin da yanayin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu da shi, na waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu da su masu ƙoƙarin dasa aƙidar annabi mutum kamar kowa a zukatan al'ummar musulmi ta hanyar da duk suka samu dama cikin da'awarsu. Wannan tsohuwar da'awa ce, kana iya cewa da'awa ce wadda sama da shekara 30 da'awar kenan, ai ta gaya wa al'ummar musulmi annabi mutum kamar kowa. Tun da muna jin abin wani irin garibi, wato in an faɗa muna jin kamar ƙasa da sama za su haɗe saboda girman ƙaryar da girman maganar. To yanzu ƙarfi da yaji an zo an dasa wannan cikin karatuka, ma'ana an dasa wannan ya zama shine karatun da ƙarfi da yaji ana neman maida shi ya zama karatun da za a karantar da al'umma sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a karance. Wannan ne yasa kullum ake ɗauki ɗaiɗai ɗauki ɗaiɗai cikin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga waccan an gama da balwa ɗinta, a ɗauko wancan a gama da balwa ɗinta, a ɗauko wancan a gama da balwa ɗinta. To lallai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ya sa shi a cikin irin wannan zirin da zuciyar shi bata karɓi wannan karatun ba na cewa annabi sallallahu alaihi mutum kamar kowa, to wallahi azim ya gode wa Allah. Lallai ya tsinci kanshi cikin muminai, ya tsinci kanshi cikin siddiƙai, ya tsinci kanshi cikin salihan bayi, ya tsinci kanshi cikin wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe su, wanda kuma wannan zaɓin ba dabarar su ba ne, zaɓi ne zalika fadlullahi yutihi man yasha, yutihi man yasha. Kuma a hakan fa wai dan ma ana maulidi ne, dan ma ana maulidai, dan ma ana karanta su a shifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ma ana karanta littattafan magabata har yanzu. Amma da ba dan haka ba, da ba mu san irin halin da za mu tsinci kanmu a irin wannan lokacin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Lallai ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibi ne a wajen dukkan musulmi, ko kace a wajen dukkan halittar Allah baki ɗaya, dukkan halittar Allah baki ɗaya. Domin zamantakewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukkan ta zamantakewa ce cikin girmama shi da cikakken ladabi a janibinsa. Kamar yadda yanzu dokta ya sauka ya mana jawabai cikin wannan, za mu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala surori da ayoyi ya ware a cikin Alkur'ani musamman masu koya ladabin ya za a zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisai suna nan cike cikin sihahu da sunanu, wanda waɗannan hadisan kaɗai suna koya mana ladabi, suna koya mana zamantakewa da rayuwa da irin fiƙihun sahabbai cikin adab na ya za a zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine addini, kamar yadda ana yawan faɗa ana maimaitawa Ibn Taymiyyah al-Harrani, ko ana maimaita maganan shi, a shugaban mu Professor Ibrahim Makari yana yawan maimaita wannan maganan. Ibn Taymiyyah yana cewa girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine addini, rashin girmama shi to shine akasin addini, wato rashin addini kenan. To kaga kuwa duk sanda ya zama an wayi gari al'umma ta zama halin da ake ciki a yanzu, to kana iya cewa an ɗora, wato ana kantafi, in ji Bahaushe, ana kantafi da addini da imanin al'umma kenan. Ana kantafi da imanin al'umma matuƙar aka ya zama an bar kunnuwan al'umma, kunnuwan musulmi, kunnuwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna jin irin waɗannan irin munanan kalamai, irin waɗannan kazaman kalamai, irin waɗannan kalamai waɗanda kana iya cewa wato masu yin su har gwanda Iyayensu ba su haife su ba. Da iyayensu suka haife su, da a ce ba su haife su suna magana ba, wato da sun haife su kurame sai ya fi zama musu alkhairi, ya fi zama wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alkhairi. Da aka haife su ba kurame ba, ana iya cewa da ba su shiga sahan da'awa a matsayin malinta da masu magana cikin addini ba, da ya fi musu alkhairi, ya fi wa al'ummar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zamowa alkhairi. Duk abin da za ka yi, duk yadda mutum zai, wato duk yadda mutum za ka aminta da shi wajen abin da ya shafi addinin ka, to kar ka yadda wani mutum ya gutsuran maka daidai da ƙwayar zarra cikin girmamawarka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Domin in ka yadda haka ta faru, to lallai duk abin da ya karantar da kai, to wallahi bari kai ba riba ka ci ba. Da mutum zai karantar da kai karatun duniyan nan baki ɗaya, amma sai ya zama cikin karatun ba ganin girman annabi, cikin karatun ba san annabi, cikin karatun ba ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wallahi mutum ba riba ya ci ba, bari yayi. Rayuwar duniya ya zo a banza, zai tafi lahira a banzar bazara. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare imanin mu da imanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi iya ƙoƙari wajen su nuna mana girman wannan janabi mai matuƙar girma. Ta kai ma a ce idan wani ya yi da baka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da sahabbansa suka ji irin wannan da bakan, hukuncin da suke yankewa kai tsaye ba tare da shawarar kowa ba, tare da kai karan kowa ba, shine su yanke wannan mutumin rayuwa, domin rayuwarsa ba ta da amfani. Sannan kuma ci gaban masu irin wannan maganganun zai zama virus a cikin imanin waɗansu da za su riƙa jin irin waɗannan maganganun. Wannan yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa ƙasa a gwiwa wajen duka wani wanda zai zama maganganunsa shine wato rashin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya bar mu akan tafarkin su. In aka ce za a yi ta ba da misalai, misalai suna nan kaca kaca, sai dai in mutum baya karanta sira. Amma duk mai karanta sira ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamantakewar su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san dukkan ta baki ɗaya tun daga alifinta har zuwa ya'unta, min alifiha ila ya'iha, ya san girmamawa ne a wannan janabi mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Idan wani ya zo da sunan musulunci, da sunan malinta, da sunan sunna, da sunan da'awa, yana isa anta ladabi a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce to wannan lallai ya gado daga waɗansu wanda su ma sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma an ga yadda suka kare, an ga abin da Annabi sallallahu ya faɗa a kansu, an ga yadda sahabbai suka mu'amalanci irin waɗannan mutane din. Lokacin da Zulkhuwaisira a At-Tamimi An-Najdi, ba Zulkhuwaisaratul Yamani ba, Zulkhuwaisaratul Yamani mun sani mumini ne, sahabi wanda ya zo hadisin sa yana nan mashhuri ko, wanda ya zo ya yi bawali a masallaci, sahabbai suka kyare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa su bar shi, ya ce musu su bar shi ya gama. Da ya gama, manzo Allah sallallahu ya ce to a kawo guga guda a zuba. Wannan Zulkhuwaisaratul Yamani. To akwai Zulkhuwaisira At-Tamimi An-Najdi, shi ma hadisansa mashuhurai ne, sanannu ne, suna nan da yawa cikin Bukhari, sun kai kamar wuri 11 a cikin Sahihul Bukhari, cikin Sahihul Muslim da sauran sihahu da sunanu baki ɗaya. Wanda ya tashi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magana maras daɗi ta rashin kunya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dube shi ya ce mishi, yanzu ni da kake cewa ban yi adalci ba, man ya adil illam a'adil, idan ni ban yi adalci ba duk duniyan nan wa isa ya adalci? Allah madaukakin sarki da shi ne mai kowa da komai ya amince min ya yadda da ni cikin komai da komai, amma kai ka kasa yadda da ni kana kallon ban yi adalci ba. To nan dai ya juya ya tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa sahabbai kuma cewa tun da suka bar shi ya wuce ba tare da sun ɗau mataki a kan shi ba, To lallai fitina ta haifu a cikin musulunci kenan. Saboda haka a ƙarshen zamani duk wanda ya rayu to zai ga daga tsatson wannan mutumin min dhi'i hadha qawmu, za a samu mutanen da za su kulla, za su fita daga tsatson wannan mutumin, waɗanda za su zama su ne matsala a cikin addini. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum, za su riƙa karanta alqur'ani, alqur'anin baya tsallake, baya wuce hanajirahum, wato qur'anin baya wuce makogwaransu. Za su riƙa yawaita karanta hadisai daga maganganun shugaban halitta, kamar yadda yake a cikin hadisin manzo Allah sallallahu da ya faɗi sufofi da halayensu da yadda suke, ya ce kuma da zai same su a raye zai yaƙe su yaƙar da ake yi wa Samudawa, ko yaƙar da ake yi wa Samudawa da Adawa. To kaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi bayanin waɗannan mutane cewa da za su fito daga tsatson wannan mutum, to ka san lallai dole kuwa a samu mutanen da za su rinka rashin kunya a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su tabbatar da waccan magana, wato a wadan wannan ya zama misdaqan ne li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa min dhi'i hadha qaumun yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum. Sannan kuma mun san waɗanda su kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne sauran sahabban shi mu'minai kenan baki ɗaya, waɗanda ƴan amutun manzon Allah ne. Allah madaukakin sarki yana faɗin inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wannan sahabbansa kenan mu'minai. To su ma suna da magadansu, su ma suna da waɗanda suke bin tafarkinsu, wanda sun yadda su ba da rayukansu, su ba da dukiyoyinsu, su ba da duk abin da suka mallaka domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba su aljanna. Mun sani ko idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sai rayukan muminai da dukiyoyinsu ya biya, wato rayukan muminan da suka sallama wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake yaban su a wurare da dama cikin Alkur'ani. A manzon Allah sallallahu alaihi yake maganan su da yawa a cikin hadisai. Allah Maɗaukakin sarki ya bar mu akan wannan tafarki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare al'umma, ya tsare imanin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare imanin dukkan musulmi daga wannan musiba da take neman kunno kai. Ko da yake kamar yadda na faɗa tsohuwar musiba, to amma a da wata ba ta ci ƙwarai, saboda watakila a da da yake babu social media, a da da yake a 'yan tallar ba su yi ƙarfi ƙwarai kamar yanzu ba, ba su shiga gwamnati ba, ba su samu taimako daga gwamnati ba, ba su yi ƙarfi ba, ba su samu jama'a ba. To amma yanzu suna kallon sun taka wani tudun da sun kai lokacin da suna ganin su ma sun kawo ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ba ni da cikakken tarkizin da zan iya yin wani jawabi kamar yadda na faɗa, amma dai lallai lallai ina ƙara tabbatar mana cewa muna cikin zamani mai matuƙar hatsari. Sannan abin da ya fi wannan zama hatsari shine ‘ya'yanmu yara matasa ƙananu da ke tasowa, ‘ya'ya da mata. ‘Ya'ya da mata da ke tasowa, yara da ke tasowa, su suka fi zama hatsari a wannan zamani. Domin a yanzu ma kenan, to kuma ina ga nan gaba. To da haka mustaqbal din lallai kowane mutum ya yi iya ƙoƙari ya ga ya tsare imani bayan nashi imanin, ya ba da gudunmawan tsare imanin ɗansa, ɗan uwansa, ƙaninsa, almajirinsa, matarsa, da dukkan wanda ya zama na ƙasa da shi, ya ga ya tsare imanin, saboda ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare kunnuwan mu, Allah ya tsare idanuwan mu, Allah madaukakin sarki ya kare imanin mu daga wannan musiba. Allah madaukakin sarki kuma waɗanda su kuma suka riki wannan a matsayin da'awarsu shine annabi mutum kamar kowa, Allah madaukakin sarki ya shirye su in masu shiryewa ne.
In ba masu shiriwa ba ne, Allah madaukakin sarki ya ƙara nisanta su da al'ummar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ta'ala ya ci gaba da tona musu asiri kamar yadda Allah ya tona musu asiri cikin 'yan satuttuka zuwa yanzu. To muna roƙon Allah, muna tawassuli da shugaban halitta Annabi Muhammad, Allah madaukakin sarki ya ƙara tona musu asiri. Allah ya nuna wa duniya cewa su ɗin nan makiya manzon Allah ne. Allah ya ƙara tabbatar wa da duniya cewa lallai waɗannan mutanen suna da matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato su ɗin tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu, akwai wani gangami. Allah ya ƙara tona asirinsu, Allah ya ƙara nuna wa duniyar musulunci su su wane ne. Allah ya kare al'ummar musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim.